What happens when files move. He was a former deputy speaker of National Assembly. He too was a former member Constitutional Conference Committee in Abuja, if you remember. He also was the governor of Kano State two times. That's 8 years. And if I take time to read through what he has done, if you have not forgotten, I dropped something for you some other time about 2 months ago. If you look at what he has done, if you look at what he has done, whatever they say Tinubu is doing in Lagos is a tip of an, there's nothing there. This man brought Kano from nothing to something. And if he gets Nigeria, which he's going to get by May 29, you can be sure that this hunger, lack of even currency for poor people, and all these things you are seeing will be off, will be wiped away.
Amen.
The hunger is too much. People are crying. If Doga, if you have been out there to see the turnout of your people, you know they are yearning to get out of this poverty chain. Mr. President, that is sitting very close to you, was a former minister. He is also, he represented Northwest on the board of NDDC. He has been a presidential aspirant. He's a former senator, a former presidential aspirant under even PDP. Now is the national leader and presidential candidate of NNPP. Today, Doga, the president in waiting, from what has happened in Ankpa here, we can judge what is happening all over the country. So we are presenting to you, sir, the president in waiting. The president in waiting. And that is Dr. Engineer Rabiu Musa Kwankwaso, PhD, Fellow, Nigerian Society of Engineers. This man know everything he will do to bring Nigeria back to life. When you see hear other parties say recover, They are lying to you.
President.
This is the person who can recover Nigeria. I am going to give this microphone to one of your sons, and he's going to speak a little while before our Oga speak.
Doga. Egwuonwu Ankpa. Egwuonwu Ankpa. Doga. Your Excellency, the DG, there are some things he need to say which I have not said it, but I don't need to blame him because he's not conversant with the culture of Ankpa local government. Ankpa as a city or as a community or as a local government, we have a senior gangu we call Adoku in our place, the person of my Todo. Bagwadukanya! Bagwadukanya! We equally have Sarkin Hausawa, Zaki. I get a Zaki.
Sannu da zuwa, sannu da zuwa, sannu da zuwa.
Is here. Then for the love the woman leader have for you personally, Hajia Miss Omoke, who is a woman leader, it will surprise you that he's a PDP member, but he choose to be here because of your presence. So Hajia Omoke is here, and there is something I want to say. Doga, Engineer Rabiu Musa Kwankwaso, this is the man that don't show or don't have what they call tribalism. Across Nigeria, he sponsors students, either you are an Hausa, Igbo, Igala, whatever, as far as you are a Nigerian, they benefited with his wide scholarship. And a lot of your son also benefited from that. This is a two-time governor and a minister of defense. You know what it is for one to hold a minister of defense. He know the in and out of this country, and he know the way to open the key for Nigeria to work. Thank you very much. Tanimu, you need to say something.
Number one, Kwankwasiyya number one. The whole Nigeria, Kwankwasiyya number one. Eyugwama, Ọgbagwama, Ịnọlakụ na tene ka mọ ya gbọta.
Engineer, His Excellency Engineer Rabiu Kwankwaso, ama teni president kidi Nigeria eke, ma chira lima, ọkọ ya le ma tọ yo. Ẹyi Kwankwaso, ana ẹ chira lima lọ. Engineer Rabiu Kwankwaso, ya ñẹ yi gala nyọnyọnyọ. Ohun Prince Abubakar Audu ke ye yi ma, ama chonu kui. Overhead ki kọ, overhead bridge ki kọ i Kano yi, odu Prince Audu ñi la du tọla ñwi. Ọna ñẹ yi gala tọlọ ile gẹ. Elephant nẹ ti kẹgbọ, oyi Senator Elephant ya, Alhaji Ahmed Sani, asọburabu adẹ. Alhaji Abdul Relwe. Atumeyi made ke chakaya gbogbogbo, amuna yoyo kọ gọọmenti yọñi ma nọla ni. Obe atumeyi ki che ki ñọ mu dọla gẹ. NNPP party ki no yi ma. Agba local government ọya wa akwe kami president teta tenọfẹ inana kuma du akpa. Iṣẹ na mu nanu Engineer Rabiu Kwankwaso. Kwankwasiyya! Kwankwasiyya!
Doga, it is time to invite our leader, the presidential candidate and national leader, to speak to you. Doga.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Your Royal Highness, ranka ya daɗe sir, ranka ya daɗe sir. Da duka, kowa yana jin Hausa nan? Da duka shugabanni da suke wannan guri, da jama'a da muka zo da su wanda an faɗi waɗansu, waɗansu kuma suna waje, da 'yan jarida, assalamu alaikum. Da farko ina so in fara godiya ga Allah, kuma in gode wa mai martaba sarki wanda ya jira, ya yarda kuma ya tsaya ya karɓi kansa a wannan. Abin alfahari ne ƙwarai da gaske, abin jin daɗi ne. Kuma wannan ya nuna inda mai martaba yake girmama dimokuraɗiyya, yake girmama wannan jam'iyya tamu ta NNPP da mu shugabanni da 'yan jam'iyya gabaki ɗaya. Saboda haka a madadinmu muna godiya mai martaba sarki, muna addu'a Allah ya ci gaba da bashi yawan rai da lafiya domin mu ci gaba da amfana da irin shugabanci na ƙwarai da ake bayarwa a wannan na wajen haɗa kan mutane, duka ƙabilu, duka addinai. Na san irin wannan ba zai yiwu ba cikin sauƙi in ba tare da goyon bayan fada ba, da kuma 'yan takararmu ga su nan duka an gabatar da su. Na gwamna ne saboda lokacin bai zo ba, ba mu da ɗan takara. Muna tabbata lokacin ya zo za mu samu ɗan takara na ƙwarai, shi ma gogaggu masu daraja irin wannan. Mu a jam'iyyarmu mun yi la'akari da quality na mutane. Kamar yadda aka sani, wannan jam'iyya shekara ɗaya tana can ƙasa shekara ɗaya da ta wuce, amma da muka shigo ta gashi ko ina Najeriya jam'iyya ta karɓu. Wannan sai mu gode wa Allah. A ɗan lokaci kaɗan muka yi rijistar mutane miliyoyi. A lokaci kaɗan muka kafa duka shugabanci tun daga ward har ƙasa. A lokaci kaɗan muka samu 'yan takara masu daraja, masu kima, waɗanda suke masu aƙida, wanda Allah ya sa suka yi nasara, Najeriya za ta zama ƙasa kamar da muke cewa sabuwa, New Nigeria People's Party. Bayan wannan, kwanan nan muka je muka ba da agent agent. Agent ɗinmu babu a inda ba mu sa agent ba a dukkan akwatuna da muke da su a Najeriya. Wannan abun alfahari ne, abun jin daɗi. Mai martaba, muna da kundi da muka tsara na ayyukan da za mu yi in mun samu dama. Kuma alhamdulillahi, wannan littafi shine irinsa na farko a tarihin Najeriya. Babu wani ɗan siyasa da ya yi irin wannan littafi wanda yake nuna ga matsala ga kuma yadda za a yi a warware matsala. Saboda haka muna godiya ga Allah.
A cikin wannan littafi akwai abubuwa da yawa, amma dai zan faɗi yan kaɗan saboda ƙarancin lokaci. Muna so mu je Idah. Yawwa, za mu je mu ga 'yan uwa da abokan arzika su ma a can. Abu na farko shine tsaro. Yau tsaro ya yi sauƙi a wannan ƙasa tamu Najeriya. Shine muka fito da tsari a matsayina na tsohon ministan tsaro na Najeriya, muka yi tsari na musamman, muka fito da na farko mu ƙara yawan sojoji. A tsarinmu za mu ninka sau uku, daga kusan 300 da ɗoriya za mu kai su wajen miliyan. Haka su ma 'yan sanda, haka SSS, haka civil defense, duka za mu ƙara yawan su. Kuma ga yara nan ko'ina mun gansu a Najeriya, wa'anda suke ƙwarara, lafiyayyu, kuma masu kishi, wanda muke sa rai za su kare mu da dukiyoyin da muke da su a wannan ƙasa. Banda wannan, akwai tsari na ba su kayan aiki, musamman irin na zamani, da training irin na zamani, na yadda suke kowane sashi na ƙasar nan za a kare shi. Bayan wannan, akwai tsari na ilimi. Ilimi a Kano dama shi ne wanda muka sa a gaba. Mun yi niyya za mu gina azuzuwa 500,000 a cikin shekara 4, wanda duk yaran da muke da su ga su nan ko'ina, yara ba sa zuwa makaranta. Yanzu muna da yaro kimanin miliyan 20, kuma duk yawancinsu a nan arewa suke. Za mu yi tsarin da kowa zai shiga aji domin a ilmantar da shi. Kuma tsarinmu ya kawo cewar secondary ɗinmu za mu inganta su, mu gyara su, haka jami'o'inmu da manyan makarantu. Wannan tsari zai taimaka ƙwarai da gaske, musamman ma kuɗi da ake biya na NECO, na WAEC, na JAMB. A ƙarƙashin gwamnatinmu, in Allah da baya wani yaro da zai biya ko sisin kwabo, saboda 'ya'yan talakawa su sami tafiya wannan makarantu. Mun yi a Kano, mun ga ribarsa. Yara ga su masu ilimi, masu ƙoƙari, amma sai a ce sai ka biya dubu kaza, wanda kuma iyayen ba su da shi, shi ma bai da shi. Da yawa yara an yi asarar karatunsu saboda rashin kuɗi. Bayan wannan, za mu gyara duka makarantu da muke da su, ya kasance kowa ya samu dama na zuwa makaranta. Bayan wannan, akwai kwamiti da muka yi a kowace mazaɓa ta kansila, mazaɓa 8,809. A wannan mazaɓu muna shirin yin kwamiti na mutum 11, kamar yadda muka yi a Kano. Akwai mai sarauta, mu a Kano a irin wannan guri dagaci ne. Akwai limami ko fasto, ya danganta ga wani guri ne. Akwai chairman na party ɗinmu da wata party ɗin mai ƙarfi wacce take za mu tafiyar da gwamnatin ba tare da cewar a'a, wannan jama'iyyar NNPP ce ko wacce jama'iyya ba, domin wannan aikin gwamnati ne, kowa ma ya kamata a sa shi a ciki. Akwai wakilin mata, akwai wakilin wani mutane masu physically challenged wanda za a sa su a cikin wannan kwamiti, da sauran mutane, musamman wakilin ɗalibai, wakilin matasa, su 11 suna nan a cikin wannan kwamiti, wanda gwamnatin tarayya ce za ta ringa aiko musu da kuɗi lokaci-lokaci su gyara makarantu. Yanzu duk inda muka zaga a ƙasar nan, ba jihar da za ka je ko inda za ka je ga makarantu a gyare, sai ka ga wani bulo ko bulo biyu babu rufi, ya faɗi, amma ba mai kula. Bayan wannan, a Kano mun yi aure irin na zawarawa, wannan kwamiti zai yi wannan aiki. Bayan wannan, mun ci da yara a makaranta, wannan kwamiti zai yi wannan aiki. Bayan wannan, mun ba yara uniform, duk wanda aka ɗauka a firamare sai an ba shi uniform set biyu kyauta. Duk wannan kwamiti zai yi. Za a kula da ruwan sha wajen burtsatse ya lalace ko kuma a yi sabo. Duk wannan za mu sa mutane da kansu, shugabanni na wannan guri, su kula da kansu, a cusa musu kishi, a nemo ma taimako na mutane masu daraja waɗanda suke wannan guri don su zo a taimaka musu, su ma su zo su taimakawa al'umma da suke a wannan guri. Akwai aikace-aikace da yawa da muka tsara, amma dai wannan littafi Za a kawo shi. Ko shi ne DG ko ka kawo sarki ne? An kawo masa littafin mu? Ba kawo ba?
I brought 10. But only one was given to me.
Only one?
Only one.
Okay. Eh? Ya to, ai dama cewa muka a kawo.
I'll have to bring some again.
Sai ka kawo. Dama mun tsara ne yadda yana nan a cikin yanar gizo, a website namu na party NNPP. Mutane za su iya downloading don su karanta. Wannan sample ne muke babba da su musamman wajen mutane masu daraja wanda suke za su yi wa mutane bayani. Saboda haka a madadinmu muna godiya ƙwarai da gaske da aka karɓe mu, kuma muna addu'a Allah ya ba mu nasara. Kuma mun biya mun ga hanyoyi. Hanyoyin nan ba dai a cewa komai. Sa Rabiu Kwankwaso yana da cikakkiyar lafiya, da watakila an ce ma a zo nan fadar ma ba za ta tafi ba. Hanya ta tattake, ta lalace, ba kyan gani, ko ba wanda ya damu. Wannan abin takaici ne ƙwarai da gaske. Kuma ina taya al'ummar wannan masarauta, ina taya su baƙin cikin da aka samu yanzu na kawo wannan canjin kuɗi. Canjin kuɗi ya zama babban matsala. Dama akwai mutane marasa hali, in ji gwamnatin tarayya, sama da mutum miliyan 33, 133. Yau gashi kuma an sake kawo wani tsarin. Yau mai shi ma ya zama babu shi, domin duk kuɗin an karɓe an je an zuba su a banki. Ka baka ba za a baka ba. Wannan muna fatan jama'a za su yi haƙuri daga nan zuwa ranar zaɓe, kuma cikin yardar Allah ku kawo canji, a canja wannan tsarin da yake ƙasa. Wannan tsarin ba zai taimaki kowa ba, bai taimaka ba ko ba zai taimaka ba. Ƙoƙari suke su kawo canjin su, su kawo gyauro wanda zai zo ya ci gaba da inda suka tsaya wajen wahalar da jama'a. Wannan ba tsarin ba ne a NNPP. Shi sa ma muka ce muka samu dama za mu tabbatar da cewa ran da aka rantsar da shugaban ƙasa, kowa ya kai kuɗinsa banki. Abin da kake da shi kana so ka karɓa ga baki ɗaya ka karɓa, in jari za ka yi ka yi, in ma zuwa za ka yi ka sa a ƙarƙashin gado ka je ka ajiye kuɗinka. Amma dai wannan tsari abu ne wanda yake mana daɗi. Duk da cewar mun ji gwamnonin suna nan suna hauka, gwamnonin APC, saboda mun gane da yawa sun ɗebi kuɗin jama'a ba su yi aikin komai ba. Biliyoyi, EFCC ta ce ma akwai mai biliyan 25 a aji. Shi kaɗai ya tattara kuɗin mutane. To yanzu kamar Buhari ya caje su. Ba su taɓa zaton za a yi musu haka ba. Shi yasa har ƙara suka tafi kai, suka kai Buhari kotu. Domin shi yasa ma yanzu muke ganin abin ma ko mai kyau ne ne mu a gurinmu a 'yan NNPP. Dama tsoronmu kada mu a karɓe namu kuɗin ba mu da komai, su kuma 'yan lele a je a ba su. To amma tun da muka suna ta kuka, suna kai ƙara, to ga alama dukkaninmu za mu tafi ba mai ko sisin kwabo zaɓe. Sannan talaka ba shi da wani zaɓi illa ya zaɓi mutumin da yake so. Domin mun zaci za su tsiyata mutane, dama sun tsiyata. A ƙarshe a je wurin zaɓe a rinka fitowa da kuɗi sababbi, mutane kasan rauni su zuwa su je suna karɓa. Amma na son jawo hankalin jama'a nan, don Allah don Annabi, ko baka taimaki kowa ba ya kamata ka taimaki kanka. Wannan halin da muke ciki, mutumin da ya je a ƙasar nan ya je zaɓi APC ko PDP, gaskiya ya yi babban kuskure, don na jin 'ya'ya da jikoki ba za su yafe wa mutum ba. Wannan mutane sun azabantar da jama'a. Wannan mutane ba soyayya ko kaɗan a cikin zuciyarsu da jama'a da suke shugabanta. Saboda haka lokaci ya zo, kamar yadda kullum muke cewa matsalar mu shugabanci ne. To daɗin abin a dimokuraɗiyya, mutanen su za su naɗa shugaban. Saboda haka in ka zaɓi rubabban shugaba ka je ka sa shi, shikenan ya tafi baya maka abin da kake so, to kaga da matsala. Hakan ka ɗauki tantagaryar ɓarawo wanda burinsa shine ɗauki jari, ya sayar da gidan mai, ya sayar da gidan komai, ya je ƙara jari da shi da abokansa, wannan ma babban kuskure ne. Saboda haka muke fatan Allah ya ba mu sa'a. Wannan karan talakawa mabukata a Najeriya, musamman a jihar Kogin nan, su ɗauki 'yan jari hujja ɗin nan su ɗaga sama su maka da ƙasa. Wanda Allah ya yarda aka yi haka, Najeriya za ta samu lafiya da zaman lafiya. Jama'a, assalamu alaikum.
Doga.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام على أشرف المرسلين نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Excellency, one time Senator of the Federal Republic of Nigeria, and 8 years tenured Governor of Kano State, the most populous, the economic giant of this country, and equally on another national assignment as the Minister of Defense, Federal Republic of Nigeria. At least with these three documents, all others are behind us. Your Excellency, you are welcome. I traditionally want to welcome you to the soil of Ankpa with the colors of traditions. Your Excellency, I want you to open this kola, not the much, but the heart. I know you have exhausted your energy traveling from far Benue State down here. And well acquainted of the terrain you have passed through. So I need not to bother you much by going to long protocol. So permit me to stand on the well acquainted protocol already established by My Excellency. Your Excellency, the Kingdom of Ankpa is highly grateful to receive you here this evening. Indeed, one of the moderators said, of all the contestants to the federal seats, none of them have been opportune to come down here. God, in His infinite mercy, made it necessary and made it okay for you to be here. That alone is the catalyst that we use to pray for you. Your journey, your mission to the presidency shall never be in vain. Power belongs to Allah. He gives to whom He will. You are well acquainted with the industry of Nigeria. You are a capable hand to drive Nigeria to another next greater level. We are here for a prayer. Particularly, I have a vote, but my vote is a vote for this kingdom. This great kingdom appreciates you and will continue to do everything humanly possible for somebody like you to climb the helms of the affairs of this country, because you know you can do it. May Allah remove all the challenges, the bottlenecks in front of you, and make pave way for you to be celebrated as the president of this country. Once again, God have made it possible for you to come down here safely. You're on a mission, going far from here again. Just as you come down safely, may Allah drive you through all your missions safely.
Amen.
Your Excellency, permit me to commend my son before you. My son is a pillar of NNPP in Kogi State. My son is a son of the soil. You have made a righteous for these people, if only they know. But God has made it easy, may it make the affairs easy for them. Your Excellency, I would love to personally honor my son before you, so that you have a witness, you have a testimony. You have to go to somewhere and say, "This is what happened in Ankpa today."
I want Ahmed Sani to come here between me and His Excellency. I want to draw you back to your friend, to your brother, His Excellency late Prince Abubakar Audu Adoja. Megwa Adoja. Megwa Adoja. Adoja will never be forgotten in the history of Ikada Kingdom. It's just that his soul is gone. What he had done remain unperished. But today, this evening, I want to immortalize his name in your presence here. Adutoya, please come. Atume, please come.
Okay, sir.
Ahmed, senatorial aspirant, former senator, please come. Come and assist me. Your boy here, your son. He's one of my beloved sons. He needs to be honored. He has been working in line with the ethics established by your friend, Prince Abubakar Audu. And I want you to keep it. And I want to tell you this evening, I'm looking at the face of the next governor of this state.
Inshallah.
The governor of this state, inshallah.
Inshallah.
It could be tomorrow. It could be next tomorrow.
Inshallah.
It could be next year.
Inshallah.
It could be next 5 years.
Inshallah. Inshallah.